Shekarar 1910, wato daga 1910 daidai har zuwa 1919, su ne shekarun da Birtaniya ta duƙufa wurin zuƙe arzikin Najeriya bayan da ta gama shimfiɗa mulkin mallaka a faɗin ƙasar. A shekarun ne titin jirgin ƙasa da ya tashi daga Legas ya ƙarasa ƙuryar Najeriya ta Arewa. Wannan ya ba da damar safarar amfanin gona da albarkatun ma'adinai daga arewa zuwa bakin teku, inda aka yi ta lodawa a jiragen ruwa zuwa Birtaniya. A shekarun ne kuma aka faɗaɗa komar haraji kan al'ummar Najeriya domin cika lalitar gwamnatin Birtaniya. Ana cikin haka ne kuma Birtaniya ta haɗe ƙasashen Najeriya ta Arewa da Najeriya ta Kudu suka dunƙule zuwa ƙasa guda. Sai dai wannan ya zo daidai da lokacin da yaƙin duniya ya ɓarke a ƙasashen Turai. Wannan ta sa aka janye Turawa da yawa zuwa bakin daga, sannan aka kwashe baƙaƙen fata daga Najeriya zuwa fagen fama. A shekaru 4 da aka kwashe ana yaƙi daga 1914 zuwa 1918, al'ummomin Najeriya, musamman ma a kudancin ƙasar, sun yi ta yi wa mulkin Ingilishi bore, amma dai ba su samu nasarar korarsu ba. Su kuma sojan da aka kwasa suka je yaƙi, idonsu ya buɗe har kunnen jaki ya daina baiwa kura tsoro, saboda ta gane nama ne ba ƙashi ba. Wato dai tun da suka shiga gumurzu suka fahimci cewa baƙar fata da farar fata ba su da wani bambanci na halitta ko juriya ko iya yaƙi, sai suka dawo gida da zimmar neman sai gwamnatin mulkin mallaka ta daidaita tsakaninsu da Turawa. Da haka shekarun 1910 sun ƙare da somi-somin yunƙurin neman cin gashin kai da ƙwatar 'yanci daga hannun gwamnatin mulkin mallaka. Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu masu zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a yankin da a yanzu ake kira Najeriya daga shekarar 1910 zuwa 1919 daga nan Tarihi TV. Yanzu za mu fara da shekarar 1910, shekarar da aka kafa Baitul Mali a masarautun Najeriya ta Arewa, kuma aka samar da dokar da ta mallaka wa gwamnati baki ɗaya filayen da ke faɗin ƙasar. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Domin kuma samun ƙarin bayani game da labaran da muke kawo muku, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Zafi kunci za ya kada ni, kullum kuka babu magani.
Dan Allah baba, ka bar ni in auri Mudan.
Ko kina da labarin Mudan zai auri Asma'u?
Mudan zai auri Asma'u fa kika ce.
Saboda Asma'u kake ɗaga min murya Mudan, na zage ta tsinanniya karuwa.
Jawa baba kunne, kar ta ƙara ɗauko ƙafa ta zo cikin gidanmu.
Auren wannan yarinyar wallahi shi da aurenta har abadan.
A haba wallahi, wallahi a nan dai wallahi sai kin haƙura Allah baba.
Enough, enough, mommy, enough. Akwai matsiyaci mai irin ubanki, tun da ubanki ke ba tun mutum. Ci ubanta.
Na gaji da ɗora wa kowa damuwata, na shirya yaƙarta da kaina.
Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1910. A cikin watan Janairu ne aka kafa Baitul Mali a dukkanin Native Authority ko NA, wato masarautu da ke Najeriya ta Arewa. An kafa wannan ma'aikata ne don sarrafa kason da masarautu ke samu daga cikin kuɗin harajin da suka tattara daga hannun talakawansu. Kafa ma'aikatar ya tabbatar da ƙarfin mulkin kowane sarki da hakimansa. Haka kuma ya ƙarfafi kotunan yanki da alƙalansu, sannan ya rage cin hanci da rashawa. Damar da aka baiwa masu sarauta a ƙarƙashin tsarin Baitul Mali ta sa waɗanda a baya suke jin kamar ba a yi da su, su ƙara mai da hankali wurin tabbatar da mulkin Ingilishi. Ana kuma sa ran ko da wani bore zai taso nan gaba, duk masu faɗa a jin da ke amfana da tsarin za su taimaka wurin murƙushe shi. Kowane sarki da manyan hakimansa da ma'aikatansa An yanka musu albashi daidai da girmansu da kuma arzikin masarautunsu. Don haka, kafa baitulmali shi ne ya tabbatar da matsayi ko fifiko da ke tsakanin hakimai. Su ma alƙalai an sa musu albashi ƙayyadadde a kowane wata, maimakon yadda a baya suke dogara da kyauta daga wurin sarakunansu ko kuma gaisuwa daga masu ƙara. An kuma ware wani kaso daga cikin harajin da ake tarawa da zai zama kamashin hakiman da suka tara. Su kuma za su tsitstsinka duk wanda yake da hannu wurin tattara haraji daidai gwargwadon gudunmawarsa. Baturen mulkin Katsina, Mr. Herbert Richmond Palmer, shi ne ya fara kafa tsarin baitulmali a shekarar 1908. Sannan Resident na Kano, Mr. Charles Lindsay Temple, ya biyo bayansa a shekarar 1909 kafin a yaɗa zuwa ragowar masarautu. Amma fa, ko da yake mafi yawan ma'aikatan masarautu na maraba da tsarin baitulmali, sarakuna sun karɓa ne ala tilas. Saboda kafin zuwan Turawa, duk harajin da masarauta ta tara, da zarar ta fitar da gaisuwar da za a kai wa sarkin musulmi a Sokoto, duk abin da ya rage na sarki ne sai yadda ya yi da shi. Don haka yana da damar yin alfarma ga waɗanda suka yi masa biyayya. Wannan ta sa ake auna martabar sarki da adadin kyautarsa. Amma zuwan baitulmali ya kawo tsaiko ga almubazzarancin sarakuna, ya rage irin kyaututtukan da suke iya bayarwa, kuma ya sa sai sun ba da bayanin kowane anini da aka ɓatar. Duk da haka, sarakuna sun fahimci cewa za su fi samun kwanciyar hankali idan suna da tsayayyen albashi, kuma an rage musu nauyin masu damunsu da roƙo, tunda mabiyansu ma sun san cewa yanzu ba su da ikon taɓa kuɗin al'umma. To daga batun baitulmali sai kuma na barasa. Domin kuwa a ranar 8 ga Fabrairu, gwamnan Najeriya ta Arewa Sir Henry Hesketh Bell ya rattaba hannu kan dokar da ta haramta sarrafa giya ba tare da izinin gwamnati ba. Wannan doka mai taken The Distillation of Spirits Prohibition Proclamation No. 2 of 1910 ta tanadi tarar da ta kai fan 50 ga wanda ya sarrafa giya ko ya sayar ba tare da lasisi ba. An dai samar da wannan doka ne saboda bunƙasa cinikin giyar da ake shigo da ita daga Birtaniya, kasancewa wacce ake yi a gida ta fi arha. Don haka mashaya suka fi rububinta fiye da 'yar waje. Daga dokar giya sai kuma wani ibtila'i da ya faru a shekarar. A farkon watan Maris ne gobara ta ƙone fiye da rabin garin Lakwaja, wanda shi ne babban birnin Najeriya ta Arewa na farko, kuma mazaunin Turawa, tun kafin gwamnatin Birtaniya ta karɓe iko da ƙasar. To da yake dama cunkoso da ƙazantar garin sun addabi gwamnati, amma duk yunƙurin da aka yi na kawo gyara na samun cikas daga mutanen garin. Sai gwamnati ta yi amfani da wannan damar ta samar da babban hanya mai faɗi da ta ratsa garin ta raba shi biyu, sannan aka fitar da fulotai masu faɗin ƙafa 50 da tsawon ƙafa 100 domin sassauta cunkoson. A cikin watan Mayu ne kuma Indiyoyin da suka horar da 'yan arewacin Najeriya da ake amfani da keken shanu suka koma gida. Tun daga shelanta kafa gwamnatin mulkin mallaka a shekarar 1900 daidai har zuwa lokacin da Ingilishi suka rusa daular Sokoto a shekarar 1903, Turawa a Najeriya ta Arewa ba su da hanyar jigilar kayansu sai ta amfani da dabbobi ko 'yan dako a yankunan da suke fama da ƙudan tsando. Wannan lamari ya addabi Turawa, kasancewar 'yan dako na da wuyar sha'ani, don suna iya guduwa ko su yi bore a cikin daji. Don haka, a cikin 1905 gwamnatin Birtaniya ta amince da buƙatar gwamnatin mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa ta samar da ƙwararru daga Indiya da za su horar da mutanen yankin kan amfani da amalanke da keken shanu. Sakamakon haka aka tashi mataimakin babban jami'in sufuri Mr. Carrigan, wanda a baya ya yi aiki a Indiya, ya je ya samo likitocin dabbobi biyu, maƙera biyu, kafintoci biyu, masu yi wa dabbobi takalma biyu da masu aikin siddi biyu, sai kuma masu korar shanu 18. Haka kuma an umarce shi ya siyo keken shanu samfurin Indiya da kayan gyaransu.
Har ma da abincin da Indiyawan za su ci. A cikin watan Maris na 1906 ya iso Najeriya ta Arewa da duk waɗanda aka nema, har ma da ƙarin Indiyawa 12 masu aikin akawu. Waɗannan ma'aikata su ne suka koyar da 'yan Najeriya ta Arewa da ma Najeriya ta Kudu yadda ake haɗa keken shanu da yadda ake gyaransa da kuma yadda ake horar da dabbobi kafin a ɗaura musu keken. Bayan da suka yi nasarar koyar da 'yan ƙasa ne, sai aka fara mayar da su da kaɗan-kaɗan. Don haka, rukuni na ƙarshe da aka kwashe sun haɗa da likitocin dabbobi uku, maƙera biyu da kafintoci uku. A ranar 2 ga Agusta kuma, gwamnan Najeriya ta Kudu Sir Walter Egerton ya yi koyi da takwaransa na Najeriya ta Arewa, inda ya rattaba hannu kan dokar haramta yin giya a faɗin ƙasar. Dokar ta haramta sarrafawa, sayarwa da ma mallakar giyar da aka yi a cikin gida. Ta kuma tanadi hukuncin ɗaurin watanni 6 ko tarar fan 100, idan ko mutum ya sake za a ci shi tarar fan 500. Haka kuma a ranar 4 ga Agusta ne gwamna Walter Egerton ya rattaba hannu kan dokar yaƙi da sauro. Dokar ta tanadi kawar da wuraren da sauro ke nasa ƙwaiƙwaye ta hanyar cike ramuka, zirarar da ruwan da ke kwance ko zuba masa mai don kashe ƙwaiƙwayen sauron. Haka kuma dokar ta haɗa da kawar da ciyayin da ke kewayen gidaje, ƙone bola musamman ma mafakar sauro irin su fasassun kore da tukwane da kuma kwalabe da gwalagwalai. Har ma da cike ramukan da ke cikin randuna da sauran mazuban ruwa da kuma inganta rijiyoyi ta yadda sauro ba zai yaɗu ba. Bayan ƙaddamar da dokar ne aka yi ta shirya tarurrukan gangamin wayar da kan al'umma game da illolin sauro da kuma hanyoyin magance shi. Har yanzu dai muna nan kan batun kiwon lafiya, domin kuwa a ranar 2 ga Satumba aka yi dokar yaƙi da kuturta a Najeriya ta Kudu. Ita wannan dokar ta yi umarnin a tattara masu cutar tare a killace su a sansanoni na musamman da aka tanadar musu. Daga batun kiwon lafiya a Najeriya ta Kudu sai kuma na hada-hadar kasuwanci a Najeriya ta Arewa. A ranar 20 ga Oktoba, kamfanonin Turawa 35 da ke aikin haƙar kuza a lardin Bauchi suka shirya taro ƙarƙashin Lord Scarborough, shugaban Niger Company, inda suka kafa ƙungiyar haɓaka kasuwancinsu. Washe gari suka aike da wasiƙar bayan taro ga ministan da ke kula da ƙasashen da Ingila ke wa mulkin mallaka. A cikin wasiƙar ne suka nemi gwamnati ta faɗaɗa aikin jirgin ƙasa zuwa wurin da suke haƙar ma'adinan. Har ma suka ce, idan gwamnatin mulkin mallakar ba za ta yi ba, to suna roƙon ta ba su dama a matsayinsu na kamfanoni masu zaman kansu su aiwatar da aikin. Da yake muna batun sufuri, a ranar 22 ga Disamba ne aikin shimfiɗa layin jirgin ƙasa daga Baro zuwa Kano ya isa Rigacikun mai nisan mil 227.5. A daidai wajen ne kuma hanyar mota ta tashi zuwa Naraguta, wurin haƙar ma'adinai da ke lardin Bauchi, yankin da yanzu ya zama jihar Filato. Sai kuma batun ilimi. A cikin watan Disamba aka yi jarabawar shaidar karatun sakandare wadda Jami'ar Cambridge ta Birtaniya ke shiryawa a karo na farko a birnin Legas. Tun cikin Fabrairun 1858 jami'ar ta fara shirya wannan jarabawar ga ɗaliban sakandare a Birtaniya. A shekarar 1862 jami'ar ta fara shirya ɗaliban sakandare da ke ƙasashen da Birtaniya ke wa mulkin mallaka. Ita dai jarabawar mataki-mataki ce. Akwai certificate na sharar fage wanda yake daidai da kammala shekarar farko ta sakandare. Akwai kuma ƙaramin certificate wanda ya daidai da kammala shekara ta biyu ta sakandare. Akwai kuma babban certificate wanda ya daidai da kammala aji na huɗu na sakandare. Sai kuma certificate mafi girma, Shi ne daidai da kammala shekara ta shida a sakandare. A jarabawar da aka fara gabatarwa a Legas, ɗalibai biyu ne suka zauna neman satifiket ɗin share fage, inda aka yi musu tambayoyi a fannonin ilimin addini, Ingilishi, tarihi, geography da lissafi. Ɗalibai bakwai kuma, wanda shida daga cikinsu 'yan King's College ne, suka zauna jarabawar neman ƙaramin satifiket. Su ma an jarraba su akan ilimin addini, Ingilishi, tarihi, geography da lissafi da kuma ƙarin harsunan Latin da Faransanci da kuma kimiyyar chemistry, sai kuma zane da kiɗa. Lokacin da sakamako ya fito, ɗalibai biyun da suka nemi satifiket na share fage ba su yi nasara ba. Ɗaya daga cikinsu lissafi ne ya taɗe shi, yayin da ɗayan kuma shifta ya kasa ɗauka cikin harshen Ingilishi. Amma daga cikin bakwai da suka zana jarabawar neman ƙaramin satifiket, ɗalibai uku sun yi nasara, ko da yake dai matakin kada ran kada han suka samu, wato dai pass a turance. Haka kuma a cikin watan ne aka yi bikin baje kolin ayyukan 'yan makaranta a Legas. Adadin waɗanda suka shiga gasar sun zarta ninkin waɗanda suka shiga a 1909, kuma baje kolin ya yi armashi ƙwarai. Daga batun ilimi sai kuma na yaƙi, inda a cikin watan Disamba ne aka tura soji su ƙone dodon tsafin Obonoriye na garin Ezumoha da ke yankin Okigwe a Najeriya ta Kudu. Dalili kuwa shine mutanen yankin na ta tururuwa zuwa bautar dodon, saboda a cewarsu yana kare rayuwarsu, ya tsare su daga sharri, sannan kuma ya taimake su wurin murƙushe Turawa. Sai dai sojojin da aka tura sun sha fama domin ƙauyuka da dama sun yi ta tserewa kafin zuwan soji. Idan runduna ta isa gari, sai ta tarar babu kowa, don haka babu abinci. Sai soji sun wuce sannan mutane su dawo gida su ci gaba da bautar dodon Obonoriye. Don haka soji suka bi yankin, suka yi ta ƙona garuruwa, suna kashe mutanen da suka iya riska. Sannan suka ƙone dodon tsafin da ɗakin bautarsa da ke Ezumoha. Bugu da ƙari, duk wani abu da ake danganta shi da tsafin, irin su bishiyu da ƙoƙunan kawunan mutane da kada, sai da soja suka hallaka su. Bayan wata guda suka kammala wannan aiki na tabbatar da ikon Ingilishi tare da share fagen sharɓar ganimar yaƙi. Idan muka koma Najeriya ta Arewa kuma, a cikin watan Disamba aka yi dokar mallakar filaye mai taken Land and Native Rights Proclamation No. 9 of 1910. Tun cikin 1909 ne dai gwamnatin Birtaniya ta kafa wani kwamiti da ya ƙunshi manya-manyan jami'an ma'aikatar kula da ƙasashen da Birtaniya ke mulkin mallaka da wasu daga cikin turawan mulki na Najeriya ta Arewa domin samar da doka kan mallakar filaye. Kwamitin ya zauna a birnin London, don haka ya cimma matsaya ba tare da tuntuɓar shawarar wani ɗan Najeriya ta Arewa ba. Rahoton kwamitin shi ne aka tabbatar da shi a matsayin sabuwar dokar mallakar filaye. Wannan dokar ta mallaka wa gwamnan Najeriya ta Arewa iko da dukkan filayen da ke faɗin ƙasar. Tun daga nan duk fili ya zama mallakar gwamnatin mulkin mallaka. Dokar ta kuma baiwa gwamna ikon da ya ba da right of occupancy, wato haƙƙin amfani da fili ga duk wanda ya so, tsawon lokacin da ya so, kuma gwamna zai iya ƙwace kowane fili a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso ba tare da biyan diyya ba. Amma ta baiwa sarakuna da majalisun shari'ar su ikon taimakawa gwamna wurin gudanar da wannan aiki. Da haka shekarar 1910 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga shekarar 1911, za ku ji yadda aka kammala aikin jirgin ƙasa da ya taso daga Baro zuwa Kano. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1910? Waɗanne ne kuma kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kansu?
Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru waɗanda kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ya cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1911.